لأنك الله قلبي كله أمل، لأنك الله روحي ملؤها الألق، لأنك الله لن أختار لي ملكا، أنت العظيم الذي في ملكه أثق.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala man sara ala nahjihim wa ihtada bi hadihim ila yawmiddin, amma ba'd. Yan uwa masu albarka, duk inda kuke a faɗin duniya, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, ko barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka. Wannan shirin da aka yi mishi take da Allah abin bauta. Muna bibiyan sunayen Allah tabaraka ta'ala wanda suka tabbata a Ƙur'ani da hadisi. Muna sharhi game da ma'anoninsu, kuma muna bayanin yadda za ka mu'amalanci Allah tabaraka ta'ala da wa'innan sunayen, da yadda za ka roƙe shi da wa'innan sunayen, da yadda kuma ma'anan wa'innan sunayen za su yi tasiri a rayuwanka. Domin sunayen Allah kyawawa ne da suka kai matuƙa wurin kyau. Saboda haka hatta ma'anansu za ta yi mana amfani a cikin rayuwarmu. Idan ba manta ba, a shirye-shiryen da suka gabata mun dakata ne a cikin sunan Allah ko bayani akan sunan Allah Alhadi. Allah ne mai shiryarwa. To, na zo na yi bayani cewa shirya da ta zo a cikin wahayi ta kasu kashi uku. Alhidaya al-ghariziyya, yadda Allah tabaraka ta'ala ya halicci bayi kuma ya kinsa musu wato shiriya a cikin zuciyarsu. Shiriya wata iri? Shiriya ta irin ta halitta. Ɗan adam ya san inda zai bi ya amfana, ya san inda zai bi ya kaucewa abin da zai cuce shi. Haka ba ɗan adam ba, duk wani halitta na Allah, ko da baya magana, ya san abin da zai amfane shi, ya san abin da zai cuce shi, kuma Allah tabaraka ta'ala ya nuna mishi wannan. Ya san inda zai bi ya nemi abinci, ya san inda zai bi ya amfani kanshi ko ya amfani wani. Duk wannan nau'i ne na shiriya na Allah tabaraka ta'ala. Shiriya ta biyu ita ce hidayatul irshad waddalal da dal addalal. Shiryar Allah tabaraka ta'ala da ya turo annabawa da ita shine su ɗora mutane akan hanyar shiriya, su ɗora mutane, su nuna musu, su yi musu jagora zuwa ga hanyar tsira. Shine Allah tabaraka ta'ala yake ce ma annabin shi, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Lallai kai kana nuna wa mutane hanya madaidaiciya. Annabawa da manzanni da kuma magadansu su ne malamai, wannan aikinsu ne. Suna wa'azi, suna nuna wa mutane hanyar shiriya, suna nuna wa mutane hanyar ɓata don su guje shi. Wannan ita ma shiriya ce, shiryarwa ce. Sai shiriya ta ƙarshe ita ce hidayatul at-tawfiq wal ilham, wato shiriya ta dace, tawfiqi da Allah zai kinsa wa ɗan adam ita ya gane gaskiya kuma ya karɓi gaskiya, zuciyar shi ta yadda da gaskiya. Wancan aikin annabawa da manzanni, na ƙarshen nan kuma aikin Allah. Allah tabaraka ta'ala shi kaɗai ya keɓanta da wannan. Shi yasa a ɗayan ta biyu Allah ya ce wa innaka latahdi ila siratal mustaqim. A wata ayan kuma sai Allah ya ce innaka la tahdi man ahbabt, kai baka isa ka shirya da wanda kake so ba, walakin Allah yahdi man yasha, Allah ne yake shirya da wanda ya ga dama. To kar ka ce akwai contradiction a cikin Qur'ani, babu. Karka ce akwai cin karo da, ba cin karo. Wancan shiryen daban, wannan shiryen daban. Wancan bayani akan dokokin Allah, bayani akan shari'ar Allah, bayani akan saƙon Allah. Wannan kuma fa zuciya ta karɓa, Ta samu dace ta ɗauka hanya madaidaiciya. A wancan shirin ina bayani a kanta da sababin saukar ayan da Allah tabaraka ta'ala ce innaka la tahdi man ahbabt walakin Allah yahdi man yasha. Ba kai saka shirye da wanda kake so ba, Allah ne ke shirye da wanda ya ga dama. Lokaci ya ƙare ban gama ba. Ina ba da labarin hadisin da ya tabbata ne a cikin Bukhari da Muslim daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana cewa lamma ihtadara, mai riwayan hadisin Ibnu Abbasin yake cewa lamma ihtadara Abu Talibin, Abu Talib baffan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya taimaki Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya taimaki da'awar musulunci tun a farkonta, lokacin da ya zo ciwon ajali ya kama shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je wurin shi, a tare da shi akwai abokai, Abdullahi bin Abi Umayya da kuma Abu Jahal suna tare da Abu Talib. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo wurin shi ya ce mishi ai am qul la ilaha illallah kalimatan uhajju laka biha inda Allah. Ya ce ya kai baffana, ka ce la ilaha illallah, wata kalima ce da zan samu in maka fito a wurin Allah ran tashi alkiyama, maka ceto ran tashi alkiyama in ka faɗi la ilaha illallah. Yana son ya faɗi, su kuma Abdullahi bin Abi Umayya da Abu Jahal suka hana shi, suka ce mishi a targhab an millati Abdul Muttalib, wai addinin kakan naka Abdul Muttalib zaka ji kyama ka bi addinin yara? Fa aba an yaqula la ilaha illallah, ya ki cewa la ilaha illallah, ya mutu akan kafirci. Nabi sallallahu alaihi wasallam yayi bakin ciki da bai ce la ilaha illallah ba. Kuma kafin in ci gaba, kaga ta'asirin abokan banza, abokai suna ta'asiri a rayuwar abokinsu ƙwarai da gaske. Nabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa almaru ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Almar'u ala dini khalilihi, mutum halinsu ɗaya da abokin shi. Falyanzur ahadukum man yukhalil. In ka tashi abota ka zaɓa, ka tantance waye abokinka, saboda abokin ɓarawo ɓarawo ne. Anil mar'i la tas'al wasal an qarinihi fa kullu qarinin bil muqarani yaktadi. Mutum kar ka damu waye shi, ka kalli da waye ke yawo, waye abokansa, halinsu ɗaya, halinsu ɗaya. Suna tasiri a rayuwanka ko ba ka so abokai. Akwai wani karin magana na Larabawa da suke cewa as-sahibu sahib, as-sahibu bis-sad, sahib bis-sin. Wai aboki yana fisgan abokin shi, yana jan abokin shi, yana trapping abokin shi. Waman jalas janas, waman jalas, in dai ka zauna a cikin mutane, ka zauna a cikin nau'in mutane, janas, sai ka koyi ɗabi'unsu. Idan yaro na zama a cikin manyan mutane, maza manya masu tunani, sai ka ga shi ma ya zama mai tunani. Haka idan yana zama a cikin mata, sai ga hatta ɗabi'un shi irin na mata, maganganun shi irin na mata. Hatta babban mutum in ya faye zama cikin mata, ya faye ya zauna a cikin mata irin a tsakiyarsu na ana taɗi, ana wancan, ana wannan, sai ga ya ɗauki ɗabi'unsu. Hatta irin yanayin maganin shi sai ga irin na mata ne. Abin da nake son in kawo dai shine shi aboki yana da tasiri a rayuwar abokin shi. Saboda haka Abdullah bin Abi Umayya da Abu Jahl suka hana Abu Talib cewa la ilaha illallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bakin ciki cewa mutumin nan ya taimake ni, ya taimaki addinin nan tun lokacin da bamu da mataimaki sai Allah, ya mana gata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya so ya mutu a musulmi din ya shiga aljanna, amma abokan banza sun hana shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bakin ciki ya ce wallahi la astaghfiranna laka ma lam unha anhu. Ya ce wallahi zan bi dan maka gafara a wurin Allah sai dai an hana ni. Sai aya ta sauka, ma kana lin nabi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikin. To bai dace ga annabi ba da wanda suka yi imani su biɗawa wato mushrikai gafara, Walau kanu uli qurba, ko da kuwa suna da kusanci da su, ‘yan uwansu ne, ko da iyayensu ne, ko baffanninsu, ko innoninsu, in dai mushrikai ne ba su imani ba, sun mutu a kafirci, to haramun ne ku nema musu gafara. Min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Bayan ka san cewa duk wanda ya mutu ba musulmi ba dan wuta ne, haramun ne ka nema mishi gafara. Haramun ne, haramun ne. Ko ya kuke da shi, haramun ne ka nema mishi gafara. Din ka san duk wanda ya mutu ba akan musulunci ba dan wuta ne. Haka Allah ya ce, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Ya ce wa zalika annal jannata la yadkhuluha illa nafsun mu'mina. Ita aljanna ba mai shiga aljanna sai rai mummuna. To idan mutum ya mutu ba mummuni ba, kai ka san dan wuta ne, tunda lahira ba gida uku, daga aljanna ne. Idan ko mutum ba dan aljanna ba ne, to wallahi ka san dan ina ne, dan wuta ne. To haramun ne ka roƙa mishi gafara, ko waye shi, ko ya kuke da shi. Allah ya hana shi. Sannan ya ƙara saukar da aya ce innaka la tahdi man ahbabt, kai baka isa ka shirya da wanda kake so ba, kai Annabi alaihi salatu wasallam, lakin Allah ya hadi man yasha. Allah yana shirya da wanda ya ga dama ne. Kai ba ka shiryan ba a hannunka take ba. Ma'anan shirya ba a hannunka take ba, mutum ya karɓa ko da ya san gaskiya kake gaya mishi, amma zuciyar shi ta karɓa, ta yadda, ta yi aiki da shi, wannan yana hannun Allah ne. Kai ma da ka wayi gari wato akan shirya, ka roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da kai akan shirya. Kar kai alfahari, kar kana ganin to mu fa mu ne shiryayyu, mu ne wanda muka tsira, da sauran mutane kuma sun hallaka. A'a, kar kai haka. Lokacin da ka ganka akan shirya, ba wayanka ba ne, ba kwakwalwanka bace, ba tunaninka ba ne, Allah ne alhadi ya shirar da kai. Sai ka gode mishi kuma ka roƙi Allah ya tabbatar da kai a kan shirya. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana yawaita faɗin ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik, ya mai jujjuya zugata, ka tabbatar da zuciyata akan addininka, ka tabbatar da zuciyata akan shirya ya Allah. Sai Aisha radiyallahu anha wa ardaha take ce manzo Allah sallama, to ya annabi, hadda kai awa ta khafu ala nafsik, hadda kai, kai kana annabin ma, kai ma kana tsoro? Sai Annabi sallallahu ya ce mata man ya'manuni ya ibnata Siddiq, to wane ne zai bani aman, wane ne zai bani tabbas, ke yar as-Siddiq, diya wurin as-Siddiq, wane ne zai bani tabbas? Wa qulubul ibadi baina isba'aini min asabi'ir Rahman, alhali zukatan bayi suna tsakanin yatsu guda biyu cikin yatsotsin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ce yana da yatsu, ka ce yana da su, ya suke ban sani ba, irin yatsunka ne ba irin yatsunka ba ne, kai dai kai imanin yana da yatsu, ya suke baka sani ba. Saboda haka yatsun wa a zukatan bayi suna wato tsakanin yatsu cikin yatsotsin Allah. Kar ka fassara abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai fassara da shi ba. Kar ka ce in Allah ya ce yatsu yana nufin kaza ne. Allah bai aiko wani annabin shi ya ce in ya ce yana da yatsu ma'anansu kaza ba, bai faɗi a Ƙur'ani ba. Kuma babban zunubi ne an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, ka faɗi a cikin addinin Allah ko abin da ya shafi Allah abin da baka da masaniya akai, kai imanin yana da shi, irin yatsunka ne ba irin yatsunka ba ne, amma sunansu yatsu, ya suke baka sani ba, kuma bai ga daman ka sani ba, amma an jarrabe ka da kai imani da haka, ka saki. Zukatan bayi suna tsakanin yatsu biyu cikin yatsotsin Allah Tabaraka wa ta'ala. Yuqallibuha kayfa yasha, yana jujjuya su kai yadda ya so, yana juya su yadda yake so. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yawaita roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da shi akan shiriya, ya tabbatar da shi akan shiriya. To ina gani, ina ga kai? Kar ka ga a to mu mun shirya, su sauran yan wuta ne, su sauran a'a, ka tausaya mishi ne, ka tausaya mishi a lokacin da ya mutu akan bata. Kai kuma ka roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala ya shirar da kai, Ya baka ikon dawwama akan shari'a, akan tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam har zuwa ƙarshen rayuwarka. Yan uwa masu albarka, bin tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine mafita. Saƙon Annabi alaihi salatu wassalam da shiryen shi, bin wannan shine mafita. Ba wani abin da zaka bi ya kai ka aljanna in ba nan ba. Duk wata hanya in ba hanya Annabi ne alaihi salatu wassalam ba, to wani wuri zai kai ka zuwa wani mutumi zai kai ka ba annabin Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa na taɓa faɗi a cikin wannan shirin, a cikin shirye-shiryen da suka gabata, nake cewa idan ka kalli duk wani tafarki ba tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, za ka ga ya ƙare da sunan wani mutum. Ka tuna a ƙwaƙwalwanka, ka tuna, za a gansu da yawa ya ƙare da sunan wani mutum. Wani mutum kuma ba annabi ba ne, ba turo maka shi ba, kuma Annabi sallallahu alaihi bai ce ka bi shi ba. To kar ka ɓata lokacinka, ka bi tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallama, nan ne mafita kuma shi ne maganin saɓani. In ka bi tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallama zai kai ka wurin Ubangiji tabaraka wa ta'ala, daga nan ya zama sakamakon ka aljanna a tashin alƙiyama. Yan uwa masu albarka, za mu dakata a nan sai Allah tabaraka wa ta'ala ya tashe mu, ya nuna mana a gaba za mu tashi daga inda muka tsaya. Wallahu a'lam wa sallallahu alaihi wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لأنك الله قلبي كله أمل، لأنك الله روحي ملؤها الألق، لأنك الله لن أختار لي ملكا، أنت العظيم الذي في ملكه أثق.